Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muga Anti Khadija tana cewa Umar abin fa da yake tambaya gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Umar ya kalle ta ya ce, "Ban gane me kike nufi ba. Kawai fa mun zo ne domin mu nemi sanyawar albarkarki, ki sumbace mu, mu nemi izininki, sannan mu koma." Anti Khadija ta ce masa, "Kai, wai kai me kake tunani? Kawai ka zo ƙauye ka ɗauki yarinya kamar wata tumatir a gona ka yi tafiyarka?" Umar ya ce, "Astagfirullah, ba wai abin da kike nufi ba ne ba. Kawai dai mun zo ne kamar yadda na faɗa miki domin mu nemi sanyawa albarkarki, ki sumbaci hannunmu kuma mu nemi izininki sannan mu koma." Anti Khadija ta ce, "Sanyawa albarka ta san ba abu ne mai sauƙi, musamman ma akan abin da kake nema, wato Zira. Gaba ɗaya ba zai yiwu ba." Sannan ta miƙe ta yi tafiyarta. Umar ya kalli Zira ya ce, "Ni fa ban fahimci komai ba." Zira ta ce, "Ni ma haka." Umar ya ce, "Ina tunanin ko dai ba ta sona ne." Zira ta ce, "A'a, ba haka, ba haka ba ne ba, ina nufin har yanzu dai tana yin fushi ne akan rashin sanar da ita da bami ba. Amma zan yi magana da anti ta a natse." Ta ce, "Kuma idan aka yi duba ta wata fuskar, za ka ga tana da 'yancin da za ta yi fushi. Saboda ita fa anti ta ce. A gaskiya mun aikata kuskure." Umar ya ce, "To yanzu yaya za mu yi kenan?" Zira ta ce, "Ya zama dole ne mu mallaki zuciyarta." Umar ya ce, "Mu mallaki zuciyarta?" Zira ta ce, "Eh, zuciyarta za mu mallaka. A hankali a hankali." Anti Khadija ta shigo riƙe da fulo a hannunta da kuma bargo. Anti Khadija ta ce, "Zira tana tare da ni da daddare." Ta miƙa masa waɗannan ta ce, "Kai kuma za ka iya kasancewa a nan idan ka ga dama. Tun ma dai inda ka ga dama kwanciya shi kenan." Ta ce, "Zira, ya kamata mu tafi. Mu je mu kwanta saboda ina so ne mu farka da wuri." Umar ya ce, "Ni ma zan farka da wuri." Ta ce, "Eh, dukan mu za mu farka da wuri da zarar zakara ya yi cara." Zira ta kalli Umar ta ce masa, "Sai da safe." Shi ma Umar ya ce mata, "Sai da safe." Sannan suka wuce. Saba ce ta zo ta ƙwanƙwasa wa Karim gilas ɗin motar shi. Karim ya sauke gilas ɗin. Ya ce, "Ya aka yi?" Saba ta ce, "Me kake yi a nan wajen? Me kake jira a nan wajen da baka tafi ba?" Karim ya ce, "Saboda ke na tsaya." Ta ce, "Allah Allah, saboda ni kuma? Me yasa za ka rena min hankali?" Karim ya ce, "Tun jiya fa baki dawo gida ba, gashi har dare ya yi, baki taho mu kawai mu tafi." Saba ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya sa idan mafarki ma nake na farka. Kai me yasa renin wayan ma baka iya ba? Ko ta wace siga kana so ka rena min wayo? Duk bayan abin da ka gama min a baya." Karim ya fito daga cikin motar. Ya ce, "Kin ga, kawai ki shigo mu tafi." Saba ta ce, "A'a, na ci ba zan taɓa zuwa gidanka ba, zan je ba." Karim ya ce, "Kenan kina nufin dai yau ke ce baƙuwa ce a wannan gurin?" Saba ta ce, "Eh, a nan zan zauna, ina ruwanka?" Karim ya ce, "Kin ga, na san cewa na miki wani ɗan ƙaramin kuskure, amma kawai ki yi haƙuri. Na yarda da cewa abin da na yi kuskure ne. Waɗancan 'yan mafiyan ba su da imani. Kin ga, ki zo ki shiga cikin mota mu tafi." Saba ta ce, "Kai, ta ba da haƙurin naka ma sai ka shigo da rainin hankali a ciki. Kaga, kawai abin da nake so ka bar nan wajen. Dan Allah ka tafi." Karim ya ce, "Idan na fahimta kenan ke a komai sai kin yi girman kai ko?" Shi kenan, sannan ya shiga motarsa ya yi tafiyarsa. Umar yana kwance cikin dare ya kasa bacci. Ya tashi zaune, ya tsaya yana kallon kayan jikinsa. Ya ce, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ga su nan sun yi girma sosai, manya ne." Ya koma ya kwanta. Sannan ya ƙara tashi zaune. Ya ce, "A'a, ko dai ba ta yi bacci ba ne ba. Me ya kamata na yi? Me ya kamata na yi mata?" Ya ɗauko wayarsa ya fara rubuta message a ciki. Ya ce, "Me kike yi yanzu?"
Ko kin yi bacci ne? Za mu iya haɗuwa a ƙofar waje? Ya tura wa Zira. Zira tana kwance a kusa da antinta, ta ji ƙarar message ya shigo. Ta tashi zumbur, tana tashi ita ma antinta ta tashi ta ce, "Me wannan ƙarar, me wannan?" Zira ta ce, "A'a, ba komai." Ta ce, "Ba ni wannan wayar, sai da safe." Ta saka ta a ƙarƙashin filo sannan ta koma ta kwanta. Karim ya ja motarsa ya tafi, sannan kuma ya ƙara gewayewa ya tsaya a kusa da wajen. Ya ce, "Don Allah kalle ni, wai me ma nake yi wannan? Akan kuma wa nake yi? A kanta? To kenan me yasa nake yin haka? Don na taimake ta?" Ya yi shiru. Saba ta fito daga cikin ofis ɗinta, ta tsaya tana dubawa ta ga motarsa ba ta nan. Sannan ta juya ta yi komawarta. Umar ya fito yana ta sintiri a waje, yana ta kai kawo yana jiran zuwan Zira. Amma Zira ba ta fito ba. Ya ce, "Ko dai ba ta ga saƙon da na tura mata ba?" Zira tana kwance, ta lallaɓa ta yi sanda, ta ɗauko wayarta daga ƙarƙashin filo, ta tsaya ta duba, ta ga saƙon Umar ya ce, "Ina waje." Zira ta ce, "Me ya kamata na yi? Ɗaya, biyu, uku." Ta yi sauri ta tashi, ta sauka daga kan gadon, ta ji motsawar antinta, ta ɗan tsaya sannan ta buɗe ƙofar a hankali ta fito. Ta fito kenan daga ƙofar waje, tana rufe ƙofar sai ga mabuɗin ƙofar a hannunta. Ta ce, "Wayyo Allah, mene haka?" Sannan ta taho da gudu. Umar ganin tahowarta dai da gudu hankalinsa ya tashi, to da sauri ya ce mata, "Me ya faru?" Zira ta ce, "Akwai matsala, akwai matsala." Umar ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Zo ka ga, kaga, biyo ni kawai, zo mu je ka gani." Suna shigowa ciki ta ɗauko wannan mabuɗin ƙofar nan ta nuna masa, ta ce, "Kaga, ina rufewa wannan abin ya fita." Umar ya kalle ta ya ce, "Yaya aka yi haka? Akwai mabuɗan ƙofa a nan wajen?" Zira ta ce, "Gaskiya babu. Yanzu yaya kenan za mu yi, me za mu yi kenan?" Umar ya ce, "Kuma babu wata ƙofa a baya da za mu gewaya mu shiga?" Zira ta ce, "A'a, babu, babu wata ƙofa bayan wannan. Yanzu kenan ta yaya za mu shiga ciki? Anti ta fa za ta iya farkawa a kowane lokaci. Idan kuma ta zo ta tarar da bana nan, me kenan za ta yi tsammani? Wane irin tunani za ta yi?" Umar ya ce, "Kinga, kinga, dakata, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ya kamata mu yi wani abu, ba tsayawa za mu yi ba." Ya je ya dubo, ya samo wani ƙarfe, ya zo ya tsaya a bakin ƙofar ya ce, "Kina ji? Idan na zira wannan abin zan danna da ƙarfi. Ki zo sai ki taimaka min, idan na ce ki danna kawai sai ki danna." Ta ce, "Ta shi kenan." Ta zo bakin ƙofar, Umar ya tsaya, ya zira wannan ƙofar nan a jikin ƙofar. Ya danna, Zira ta ɗan ji ƙofar ta yi wata ƙara. Ta ce, "Me ya faru?" Umar ya buɗe ƙofar ya ce, "Ta buɗe." Antinta ta farka. Tana farkawa ta ga Zira ba ta kusa da ita. Ta ce, "Zira, Zira, ina kuma wannan yarinyar ta yi?" Ta ce, "'Yata Zira, Zira, kina ina?" Ta miƙe ta zo tana buɗe ƙofar kawai ta ga Zira a bakin ƙofar. Ta ce, "Ina kuma kika je a daidai wannan lokacin?" Zira ta ce, "Na ɗan zagaya bayan gida ne, wato na shiga banɗaki." Washe gari da safe kukan zakara ne ta da Umar daga bacci. Ya yi yunƙurin miƙewa amma ya ji bayansa ya riƙe. Ya ce, "A'a, me yake faruwa? Ko dai wani abu ne ya riƙe min baya?" Sannan ya koma ya kwanta. Ba dai ya jin daɗi, haka ya koma ya kwanta. Anti Khadija ta fito ta ce masa, "Lokacin farkawa ya yi. Me kake har yanzu da baka farka ba? Akwai buƙatar mu magana da kai da yamma. Ya zama dole ka farka, yaro, nan fa ƙauye ne ba birni ba. A ƙauye idan mutum baya farkawa da wuri, hakan yana nufin kenan babu albarka a cikin gida. Ka tashi ka fita cikin ikon Allah." Karim yana zaune a cikin motarsa, ya buɗe idonsa ya ga haske, ya ce, "Kai, ya aka yi haka?" Ya ɗauko wayarsa ya duba ya ga gari ya waye. Ya ce, "Ko dai na tafi wajen mai kofi ne?" Ya ce, "A'a, ba inda zan je."
Ai sai na san wace iriyar ƙima da kuma muhimmanci nake da shi. Umar ya fito tsakar gida yake cewa Anti Khadija, barka da safiya. Ta ce, yauwa, sannunka. Anti Khadija ta juya ta ce, me kuma kake tsaye kake yi a nan gurin? Ka je ka yi abin da ya kamata ka yi mana. Umar ya nufi gurin da ake fasa itace. Ta ce, Zira, za ki iya miƙo min fulawa a cikin gida? Zira ta ce, ina zuwa, yanzun nan zan ɗauko. Ta tashi ta tafi. Anti Khadija ta kalli Umar yana tsaye ya rasa mata inda zai fara. Ta ce, tun kan ka fara har ka gaji ne? Karim yana zaune ya ce, wai me yasa ma nake tsaye a nan wajen? Yarinyar nan fa gaba ɗaya bata san ƙimata ba, amma na tsaya ina jiranta a nan wajen. Ya ɗauko wayarsa ya ce, bara na duba na gani ko ta sa gidana a shafinta na yanar gizo-gizo za ta siyar da shi. Ya duba bai gani ba, sai dai ta yi wani rubutu da yake nuna alamun cewa wannan rubutun da take gidansa ne. Ya ce, na san ta yadda zan biyo miki, bara na ɓoye lambata na kira ki. Karim ya ɓoye lambarsa ya kira Saba, ya ɗan gyara muryarsa. Saba tana zaune ta ga an kirawo ta, ta ɗaga da sauri. Karim ya ɗan canza muryarsa ya ce, barka da safiya. Saba ta ce, yauwa, barka da safiya. Ya ce, yi haƙuri Saba, na ɗan takura miki da sanyin safiya ko? Ta ce, a ba komai. Karim ya ce, kina magana da Mushfik Kilali. Ta ce, yauwa, barka dai Mr. Mushfik, wanda irin taimako zan iya ma? Ya ce, akwai wani gida da na ga kin ɗora a yanar gizo-gizo, ina so ne na siye shi, zan damu in har kin riga ki da kin sai da shi. Ta ce, wanne? Ya ce, gida mai lamba 20. Ta duba ta ce, a'a, wannan gidan ba a sai da shi ba, za a iya sayar ma da shi idan kana buƙata. Ya ce, to shi kenan, abu ne na gaggawa, zan zo nan ba da jimawa ba. Ta ce, to shi kenan, ka zo sai mu tafi tare, zan kwatanta maka adireshi na. Karim ya ce, a'a, kar ki damu, ai na ga adireshin gidan a yanar gizo-gizo, zan zo, ke ma kawai sai ki taho mu haɗu a gidan. Ta ce, to hakan ma ya yi. Ya ce, to shi kenan, sai na ganki, yanzun nan ma ina kan hanyata. Saba ta ajiye wayar, ta ɗau jakarta ta fita da sauri. Karim yana zaune a cikin motarsa yana kallon ta, ya ga ta fito da sauri, ya ce, kalli wannan yarinyar fa, kalli abin da take, shi wani sauri take, ko ina za ta je? Ya ce, haka kike da ƙwarin gwiwa akan ki sai da gidana kenan? Ba komai, kawai dai za ki ɗan gaji ne kaɗan, amma ba komai, mu je zuwa. Shi ma ya ja motarsa ya bi bayanta. Umar ya gama faskara itacen da aka sa shi ya fasa, ya ɗebo, ya zo ya ajiye a kusa da Anti Khadija. Ya ce, yauwa, na kammala. Anti Khadija ta ce, me yasa kake haka? Haka na ce maka ka yi? Wace ka fasa wannan koren? Me yasa ba ka mai da hankali ga baki ɗaya? Umar ya ce, amma na ga na yi abin ne ga baki ɗaya yadda kika faɗa min. Na yi ne iya da kika nuna min kawai na yi. Anti Khadija ta ce, kenan sai mu ƙona itacen da yake ɗanye ko? Hayaƙi duk ya biya takura mana, tunda kai baka da lura ba kuma baka gani. Ta ce, ina zuwa. Ta juya ta shiga cikin gida. Zira ta zo ta tsaya a gaban Umar ta ce, ka yi haƙuri, na san jiya da daddare ba ka yi bacci sosai ba, kuma gabaki ɗaya ka gaji. Umar ya ce, ba komai. Ta ce, kada ka damu fa, na san tana yin haka ne duk domin ta jarraba ka, domin ta ga ka dace domin ka aure ni ko baka dace ba. Hakan dai yana ɗaya daga cikin jarrabawar da take mana, ni na san da haka. Umar ya ce, ba komai, kada ki damu kanki. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun tsallake dukkanin wani ƙalubale. Masu kallon mu, nan ne ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba jibi in Allah ya kai mu. Sannan kada ku manta da subscribe da kuma ajiye mana ra'ayoyinku a kan shirinmu. Mun gode.
Assalamu.